Bulama Bukarti. ‘Yan uwana, da Allah duk wanda ya ga wannan bidiyo ina so ya min partagen shi. Magana akan Boko Haram. Jama'a, Baba Tchiani ya yi magana akan Boko Haram, ya faɗi kuma shirin da suke yi, kuma ya faɗi niyyar da akwai akan cikin jihar nan ta Borno, maganar da ya yi a cikin jihar Borno ma. Na ɗai, malamai waɗanda suka fito suka ce idan aka yi magana ya kamata a je a bincike. Me ye sakamakon binciken ku ba ku da kuka je kun yi, kun dawo kun haɗa mutane ga sakamakon binciken da kun kai? Ba ku yi ba. Sannan da kansu talakawan jihar Borno waɗanda suke kan iyaka da Nijar, akwai ɗaiɗaiku daga cikinsu waɗanda 'yan jaridu suka je suna tambayar su, wai kun ga 'yan Boko Haram, kun ga Turawa a nan? Wai suna cewa a'a, har ma suna tozarta shugaban ƙasar mu na Nijar. Suna maganganu na ƙasƙanci, na cin mutunci da shugaban ƙasar mu ta Nijar. Sannan ku kuma malaman da kuka ce a je ai bincike, me ya sakamakon binciken naku ya baku? Kun je kun bincika ko kuma kun yi banza da magana tun? Sabilin da mi? Sabilin da kun zamanto malaman fada a ɗauka a baku, shi yasa kuka yi wannan maganar, kuma sakamakon ba binciken za ku yi ba. Bulama Bukarti, duk abubuwan da kuka fito kuka yi fashin baki, ku ɗiyan gadon fashin baki, ku ɗiyan gadon ƙarya, ɗiyan gadon iya ƙarya, iya yi, ɗiyan gadon iya baku cin hanci, Turawa su gama da ku, ku zo kuna cin amanar talakawa, kuna cin amanar ƴan ƙasa, kuna cin amanar bayan Allah, kuna ba su labarai na ƙarya na banza da yohi. Déjà burin ku menene? Kada 'yan jihar Borno su mai da hankali cewa ga abin da ake nan ana shirya akan jihar su. Kuka nuna mu cewa wannan magana ba haka bane. Kuka yi shige da fice, kuka yi iya ƙarfi da za ku yi. Dama burin ku ce nan in ta dawo ta yi ƙarfi a lokacin za ku fito ku ce kuna ƙalubalantar ta, alhali tare da ku aka ƙaddamar da duk abin da aka ƙaddamar. Sannan kuma ina so ku sani cewa wannan magana da Baba Tchiani ya yi, wallahi tallahi, 'yan arewacin Najeriya, ku kuka sha ma kanku wannan abin Boko Haramin, ku kuka sha ma kanku wannan abin da duk ya zo ya faru da ku. Wallahi waɗannan sozan da aka na ana yanka a cikin jihar Borno, 'yan Boko Haram suna yanke sozawa na Najeriya, ana yanke su. Wallahi wannan abun ku ƴan arewacin Najeriya, 'yan jihar Borno, 'yan bakin bodan nan, duk ku kuka ja wannan abun, kuma ku da kanku da manyan ku na arewa aka haɗa kai ake na ana kashe ku. Lokacin da Baba Tchiani ya fito ya magana, dukkan manyan ku na arewa, wani ya zo gaba ɗaya suka tashi, malamai aka ɗamu waɗansu mutanen banza da suka tashi suka ta maganganu suka nuna abin nan ƙarya na. Saboda Baba Tchiani shi na hangowa me zai faru da ku, menene ake so a shirya muku. Mu kun aza mu, wallahi ina faɗa muku, mu al'umma mu ta Niger, idan kuka ga mun fito kawan misali Baba Tchiani ya fito faɗa muku magana, wai ya zo ya muku ƙarya ko me, soyayya ce da iya kare hakkin ɗan adam da iya kare hakkin ƴan ƙasa yake nuna muku cewa ku ƴan uwa ne, abin ga kaza zai faru da ku, ku tashi tsaye ku kare kanku, kada ku yarda abin nan. Amma kuka fito kuka yi burus da abin da shugaban ƙasar mu ya faɗa, sabilin da ba ku san ciwon kanku, kuna tunanin cewa wai shi wannan mai tahe sha tangaɗi sha faɗuwa shine zai gaya muku gaskiya. Shugaban ƙasar mu ba zai gaya muku gaskiya ba. Me ya unhwanin shugaban ƙasar mu ya zo ya muku ƙarya? Me ya unhwanin zai muku ƙarya? Yanzu kun ga abin da ya gaya muku, gashi nan ƴan Boko Haram suna kama, ba ma wai civil suke kama ba yanzu. Yanzu sojoji suke kama, sojawa suke kama, suna yankewa. Yankan soza suke a jihar Borno, suna yanke sozawa. Ina so wannan mesajin ku tura min shi da dukkan ƴan arewacin Najeriya. Wannan abun ku kuka jawo shi, wannan abun ku kuka kashi, wannan abun da hannunku akai. Wannan jinin al'umman da yake zuba a arewacin Najeriya da hannunku akai. Wannan abin da 'yan Boko Haram suke da hannun ƴan arewacin Najeriya, da hannun manyan arewacin Najeriya. Tun da kakin wanga abu, shugaban ƙasar mu sai da ya zo ya ankarar da ku, ya faɗa muku me ke faruwa. Kuka zo kuka yi banza, kuka nuna cewa ku déjà ba ku da wani tunani illa a ɗauki wani abu a baku, illa ku kare 'yan siyasa, illa ku kare mulki, a ɗauki kuɗi a baku. Kuna dibin shugaban ƙasar mu zai zo faɗa muku ƙarya. Ga abin da kuka jawo makanunku da kanku. Yanzu abin ya huce wai ɗan farar fulla, wai ga civil wanda baya saye da tenue. Yanzu mai tenue ake kame ana yankewa. To kai da kake civil ina zaka? Ku mutanen Maiduguri, lokacin da an kai wannan abun da Baba Tchiani ya faɗa, ɗaya, biyu, uku kawai suka fito suka ce wannan abun gaskiya ne. Amma mafi yawanci 90 cikin 100 kuka juya wa abin baya, kuka nuna ba haka bane. Har ma ana biye ku kuna nuna wa duniya cewa wai Boko Haram, ba ku ga wani mai jan kunne ba, ba ku ga wani wanda ya ɗauke da makami ba, ba ku ga wane ne ba. Kuna ta kawai ƙarya ta banza da yohi. Kuna ganin cewa a'a, Baba Tchiani shi ma irin ɗan siyasa ku ne.
Kuna tunanin irin 'yan siyasa kuna zai su shi mu ƙarya shi samu mi miye zai ɗiba a arewacin Najeriya? Wani arziki yake ɗiba daga cikin ƙasar ku yana kai ƙasar mu? A'a, wani hili gare, a'a, wata gona gare cikin da suke karewa, a'a, wani intérêt gare cikin jihar Borno, wani abu gare shi cikin Najeriya wanda zai karewa ya je ya ɗobo arziki ya zo ya yi amfani da shi. Wani territoire babu wani intérêt gare shi, ba shi da wani intérêt cikin ƙasar ku. Kawai yana faɗa muku ne sanadiyar ƙauna kuma da irin zamantakewa da kuma irin yadda ake ba da labarai a can da ana cewa Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya ne. Saboda waɗannan abubuwan aka yi wannan, amma kuka yi banza saboda dama shi wanda bai gadi halacci ba ko an mishi halacci baya gani. To ga abin da ya faru, ku ci gaba da kuka da kanku, ku daina ɗauka alhakin kowa, ku daina ɗauka kai Tinubu, ku daina ɗauka alhakin shi ma. Tinubu bai cuce ku ba, ku ka cuci kanunku. An karantar da ku amma kuka cewa ina never kun ka kiya. To gashi nan yanzu abin da ya kai. Ku yin partagen wannan bidiyon har zuwa ga Abu Aisha, har zuwa ga dukkan mutanen nan waɗanda suka yi yaɗa labaran cewa ga abin da Baba Cani ya faɗi, to kuma yanzu ga abin da ya biyo. Ku je ku yaɗa, ku je ku tona musu asiri yanzu da suka ƙi yarda ga abin da ya tabbata. Ƴan uwana, partage la video. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shawara akan mu talakawa wanda ba abin da za mu iya yi sai dai illa iyaka muna kallo a zuwa dinga kashe mu. To fa yanzu abin da muka saba gaya muku cewa 'yan Boko Haram za su da ƙarfin su, wallahi sun da ƙarfin su. Daga jiya zuwa yau ɗin nan 'yan Boko Haram sun tayar baret baret kusan guda huɗu. A cikin baret baret da suka tayar ma akwai wani baret ɗin da su sojojin suka ji juwansu guduwa suka yi, wato Ramba. Local government ɗin Balge a Ramba kenan. Watan da suka hango su ma babu wani harbe harbe, babu komai, kawai fita suka yi. 'Yan Boko Haram ɗin suka zo suka lodi makamai, suka lodi makamai, suka fita suka bar garin. Bayan shi akwai sansani sansani na sojoji sun kai biyar wanda aka yi ba ta kashi, har yanzu ba a ƙiyaste iya adadin sojojin da suka mutu ba. Ku uwaye waɗanda kuka sa 'ya'yanku a cikin soja wanda aka su Maiduguri, maza maza ku je ku dinga bincikar rayukan 'ya'yanku. Wallahi an kashe bila adadin barir kusan guda biyar daga shekaran jiya zuwa yau ɗin nan. A yanzu haka Ramba tana hannunsu na Balge kenan. Saboda haka muna kira da 'yan Maiduguri, a yanzu ba wai ta talakawa ake ba. Bare bare din suke so idan suka gama tara makamai din, suka gama tattaro makamai din, to sannan su farwa sauran garuruwa. Kuma garuruwan ba a ta ƙananan garuruwa, sai dai manya-manyan garuruwa kamar state state. Saboda haka shawara ga 'yan uwana wanda babu yanda za su iya, idan da halin ku yi gudun hijira zuwa Nijar ko Cameroon ko Chadi ko kuma dai aka san haka ku yi, amma wallahi Najeriya ba wajen zaman ku ba ne. Wallahi Najeriya ba a wajen kujen ku ba ne. Idan kuma akwai yiwuwa ku tsallaka kudancin Najeriya, su ne suke kishin mutanen su, ba su yadda an kawo musu wannan ɓangaren ba. To saboda haka a yanzu dai arewa ta riga ta walla'a da wuta, sai dai a yi ta addu'a kawai, musamman 'yan Maiduguri. Idan na ga har wasu ma ake ƙoƙarin mayarwa 'yan Abadam local government, to ku shiga hankalinku. Ku shiga hankalinku ga abin da yake faruwa nan, inda ma suke da barik ɗin da garuruwa ne ma ake ana tayar da su, barantana ku da za a je a watsar da ku a dokan jeji, ku 'yan Abadan ku yi hankali. Sannan duk wasu wanda suke wasu garuruwa ko local government ɗin da aka maida, idan za ku iya dawowa cikin Maiduguri ku dawo, idan ba za ku iya dawowa ba ku yi shi gudun hijira zuwa wasu garuruwan da suke da sauƙi, in kuma babu to ku yi gudun hijira wasu ƙasashe. Wallahi ta dawo sabuwa fiye da na da. Wa'annan 'yan daudin sojojin su suke kashe ku, ba komai za su iya muku ba. An haɗa baki yanzu da ana ɗan haɗa sojojin kudanci da arewaci ma yanzu babu, sun riga sun ware sun raba. In dai kaga soja arewa to ɗan arewa ne. Kuma sannan aka haɗa setup a zo a kashe 'yan arewa, duka dai mu ɗin ne za mu yi ta kashe junanmu. Saboda haka ina mai baku shawara, yanzu bare bare karɓanta suke kuma suna lodan makamai fiye da yadda kuke tunani. Idan suka gama lodan makaman nan wallahi state state za su haru, state state za su haru wallahi. Kuma idan suka zo kisa za su yi na rashin mutunci. To tun kafin abin ya zo kanku, ku je ku nemi inda za ku fake, ku nemi ƙasashen da za ku fake. Allah ya haɗa mu da azzaluman shugabanni, da azzaluman malamai, da azzaluman sarakuna, ba za su iya maganin komai ba. Haka suna ji suna gani za a dinga bin mu ana kashe mu. Saboda haka dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san cewa ɗan uwansa suna wani yanki inda ake rigima, ko a Maiduguri ko a Zamfara ko a Kiya ko a Kebbi ko a Sokoto ko a Katsina ko a Kaduna, idan da halin da zai ɗauke su a wannan gurin ya ɗauke su, in kuma babu hali ya yi musu addu'a su fito su bar wannan gurin, ko su bar Najeriya ko kuma su fita sauran ƙasashe, don wallahi sun dawo da ƙarfinsu. Wannan iya na Maiduguri kaɗai na gaya muku, har yanzu ma Mudawa na yankin Neja suna nan suna ɓarakar su, amma ba a faɗa a midiya.
Har yanzu Lakurawa suna nan suna barakar su, har yanzu ba faɗa a media. To yanzu so suke lokaci ɗaya su tayar da bom ɗin a arewa, ko ina ya zama ana rikici. Kuma wallahi an ɗauko hanya tunda suka fara zuwa suna cin baret baret da makamai, baret baret da makamai, har baret ɗin Maiduguri sun shigo sun ebi makamai. Saboda haka ku talakawa ku dai ku yi addu'a kawai. Saboda haka sako na ɗin nan ya kai ga waɗanda eriyan su ana cikin wannan masifar, kar su yi tunanin cewa 'yan daudun sojoji za su kare musu lafiyar su ko kuma wasu za su kare musu. Sojojin da su aka haɗa setup ɗin kuma da su ake kashe ku. Saboda haka manufar da ɗaya ce, a tarwatsa arewa. Haka Allah ya riga ya ɗora mana, sai dai mu ta addu'a Allah ya canja manufarsu, Allah ya cece mu a cikin wannan zaluncin da suka samu.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkan ku da wannan lokaci. Wato akwai yan uwa waɗanda suke cikin ƙasashe kamar Algeria waɗanda suke kuka da matsaloli da dama. Da Allah wannan abun ku yaɗa shi. Da yawa daga cikinsu ba su isa ba su fito su yi wannan maganganu, saboda suna yin wannan magana to su kan suka ce duk wanda ya yi wannan magana a cikin irinsu to ba mamaki gobe a zuwa ɗauke shi kawai ka je an aika shi lahira. Abubuwan da suke faruwa su ne, kana iya ka nemi kuɗi, ka nemi kuɗi, sai ka taso za ka zauwa. Wallahi komi kan nema su ƙwace shi kawai su barka daga kai sai ɗan kwamfuli guda ka tafi. Abin da yake faruwa ke kenan a cikin ƙasar Algeria da mutane. Duk wanda ya bibiye mu jiya mun yi magana sosai akan wannan matsala wajen awa 2. Wani irin rashin imani ne mutum zai tashi abin da gare su a gida take yiwuwa dabbobin da gare su ne da gonar da gare su ta gado ya saida, ya je ƙasar ku ya nemi kuɗi, yanzu sai da zai dawo ku kama shi, duk wanda kun kama shi kenan ku dawo ku ƙwace gaba ɗaya waɗannan kuɗin da gare shi. Idan ba za ku bari a shiga ƙasan ku ba, ku bari a shiga ƙasan ku ba daidai ba ne wannan abun. Ku kama mutane kuna walakantar da mutane da kuka dama. Kama abin da an kai shekaran jiya, da na ce shekaran jiya, shekaran jiya da tizawa. A kwaso dukkan mutane, duk wanda an ka gani baki ne a kawo shi a frontier in Niger. Wani irin hauka ne wannan? Kowane baki ɗan Niger ne. Kawai da yake dabbobi ne mutane a Algeria nan, ba su ɗauki baki da mutunci ba, su ɗauki baki da wani muhimmanci ba. Kamar sun yi mutane asali. A nan nake profite in kira. Ku yi haƙuri matasanmu, duk wanda zai huta daga gida zuwa wata ƙasa ya yi ƙoƙari ya huta da wata da takardun shi cikakke. Ƙasar Algeria idan ka ga ta zauna lafiya da babbaƙun ƙasashe, su ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso, akwai abun da take gani dole sai ta hanyar mu za ta same shi. Idan ba haka ba, babu wani zama lafiya da za ta yi. Ba za su taɓa zaman lafiya da mutane. Lalle suna walakanta mana mutane. A yanzu ka diba duk wannan kayan da za ka sun hito daga Algeria. Sai dai ka ta kai declare ka ce a'a kana da ƴan uwa za ka musu wani abinci, za ka zuwa kai leƙo su ne ka kawo musu abinci a nan bakin Tamanrasset, ko kuma ka hito daga Tamanrasset ka basu. In ba haka ba, baka da izinin da za ka iya ɗauko mota guda ta makaroni ko ta mai ko ta waɗansu kayan abinci ka hoto daga ita daga Algeria, sai dai in kai babban ɗan kasuwa ne ka je ka ɗa alaƙa da kamfani. Amma mu an ce a bar ita da raguna, mutane suna nan suna tarki suna ta surutu. Mu securizan kayan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
In kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.